Sai na ajiye ta akan wani yashi akan wani layi.
Na'am.
Da na ajiye ta akan wani yashi a wani layi kawai sai na yi tafiya ta. Sai na nemi waya sai na kira shi. Sai na Shi baban yarinya.
Wa ka kirawo? Yana ina?
Gashi nan.
To, ina jin ka.
Sai na ce ba da kuɗin fansa miliyan 2. Sai na kashe wayar. Sai da safe ma sai na sake kiransa. Sai ya ce ba su gama haɗawa ba ne.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani, akwai ƙorafi da muka samu daga wani bawan Allah da ke unguwar Sabuwar Gandu, Kwarin Barka, akan cewa ranar 4 ga watan 7 na wannan shekara ta 2024 an yi garkuwa da yarsa mai suna Amina, yar kimanin shekaru 2.5, wanda kuma an ce ba za a sake ta ba sai ya biya kuɗin fansa naira miliyan 2 bayan an kira shi a waya. Bayan samun wannan korafi, hankalin yan uwan yarinyar nan ya tashi. Haka zalika kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin OC anti-kidnapping SP Aliyu Muhammad Awal, tare da basu umarnin lalle lalle a tabbatar da an kuɓutar da wannan yarinya, wanda a wannan rana aka ci gaba da bibiya, wanda alhamdulillahi a cikin tsakar dare aka kai ga nasarar kama wannan matashi, wanda kuma bai yi wata wata ba ya tabbatar da cewa wato shi fa shi ya sace yarinyar nan, shi ya yi garkuwa da ita, kuma shi ya nemi a bashi wannan kuɗi. Abin takaicin shine kai suka ce ma su waɗannan matasan wai ba za su hankalta ba ne? Ana yin irin waɗannan abubuwan kuma ana kamawa. In dai mutum zai ce fa wai zai irin wannan abubuwa a jihar Kano, to ba da yardar Allah ba zai kai labari ba. Wanda ma mutum ma kar ma ya fara. To gashi dai wato dubinsa ta cika kuma 'yan sanda sun kamo shi. To an ce waƙa a baki mai ita tafi daɗi. Za ku ji daga bakinsa domin hakan ya zama izina ga waɗansu wanda za su yi tunanin irin waɗannan wato aika-aika, wanda in ma ka yi ko ka yi yunƙurin yi ba labari za ka yi ba, sai dai ka tsince ka a hedikwatar 'yan sanda. To ga dai shi, za ku ji me ya faru daga bakin shi. Me sunanka?
Zakariya Muhammad.
A da ƙarfi za ka yi magana.
Zakariya Muhammad.
Da ƙarfi.
Zakariya Muhammad.
Shekarunka nawa?
22.
A ina kake da zama?
Sabuwar Gandu, Kwarin Barka.
To, ya kuke da wannan mutumin na nan?
Maƙota ne.
Eh?
Maƙota ne.
Wannan waye a can a zaune?
Babana ne.
To, me ya faru? Me kai ga ka a hannun 'yan sanda? Da ƙarfi.
Yarinya na ɗauka.
Da ƙarfi mana. A ba mu labari mana, wani irin ɗauka?
Yarinya na ɗauka. Na ɗauke ta akan a bani kuɗi.
A ina ka ga yarinyar?
A ƙofar gida.
Ta san ka ne yarinyar?
Eh.
Eh?
Eh.
Ya sunanta?
Amina.
To ba mu labari, da ka ɗauke ta ya kai da ita?
Zuwa na can cikin unguwarmu, kafin na je gun da zan ajiye ta tana bacci. Na koma ɗaki na zauna sai ga 'yan sanda.
To ya isa. Kai yanzu me ya kai ka ga yin wannan abun?
Wallahi tsautsayi ne.
To yanzu misali a ce da ka karɓi kuɗin, me za ka yi da shi?
Wallahi ni kaina ban san me zan da shi ba.
Eh?
Ni kaina ban san me zan da shi ba.
To a ganin ka me yasa ka aikata wannan aika-aika?
To, Allah shi ya bar kansa sani.
Ka ce waye wannan a nan wurin?
Babana ne.
Ya ka ji da ka gan shi a gaban ka kuma gashi ka je ka aikata wannan aika-aika an kamo ka?
Ban ji daɗi ba.
Na?
Ban ji daɗi ba.
Akwai wata nadama da kake yi?
A na yi ladama sosai ma.
Maganar shaye-shaye fa?
Ba na yi.
To saboda haka mu dai jan hankalin da za mu yi wa mutane shine mutum ba kada taɓa tunanin cewa zai irin wannan aika aika kai labari. Tun daga nan duniya ma mutum asirinsa tonuwa zai yi, sai dai ya gan shi haka. Muna nuna shi kuma muna nuna ne ba don komai ba, don masu tunanin yin wannan kar ma mutum ya fara yi. Kuma mutum ya ce dai zai aikata wannan aika aika a jihar Kano, to gaskiya ba za mu taɓa bari ba, kowaye duk inda yake lungu da saƙo sai an ba an kamo shi. Yadda kuka ga wannan matashin, da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan babban laifin, wato laifi na garkuwa da mutane. Ka ce shekarunka nawa?
22.
To matakin karatunka fa, iliminka?
Ban yi ba.
Eh?
Ban yi ba.
Ilimin addini nake faɗa.
Karatun allo nake.
Eh, karatun allo? Kai baka me yasa baka yi amfani da ilimin ka na karatun allon ba kafin ka aikata wannan aika aika ba?
Wallahi tsautsayi ne kawai.
To muna je jan hankalin matasa, wannan fa ba sana'a bace, wannan ba aikin yi ba ne, kuma ya kamata su hankalta. Duk wani abu da zai sa su a matsala ko ya sa iyayensu a matsala, kar su fara yin sa. In ba mutum ya ce zai yi, to inda fa zai samu kansa kenan.
Muna godiya da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci.